الفعال لما يريد، أحمده وأشكره وعلى الشاكرين بالمزيد. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة الإخلاص والتوحيد، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أفضل الأنبياء وأشرف العبيد، وآله السادة الأخيار ذوي القول السديد، وأصحابه البررة أولي النهج السديد، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الوعيد، وسلم التسليم الكثير المزيد. أما بعد، Ya Allah, muna cikakkiyar godiya gare ka tun daga ni'ima da ka yi mana ta musulunci. Muna godiya gare ka da ka yi mana ni'imar Alƙur'ani. Muna ƙara gode maka da iyalin da ka ba mu, da dukiya, da lafiya da ka ba mu. Ka shimfiɗe mana duniyar nan da arziki, ka tattara rarrabuwarmu, ka kyautata mana lafiyarmu. Kai Allah, muna maka godiya da yawa, kamar yadda kai mana ni'imomi da yawa. Mun gode maka game da kowace ni'ima da kai mana, ta da da ta yanzu, ta ɓoye da ta bayyane, keɓantacciya gare mu ko wadda ka haɗe mu gaba ɗaya, wadda kai mana ta rayuwa da ma wadda kai ta kashe wasu waɗanda rayuwarsu barazana ce gare mu. Wanda kai mawa da yake nan, da wanda kai mawa ni'ima da baya nan, kai mun gode Allah, kuma ya cancanci mu gode Allah. Babu shakka mun gano wata ni'ima da Allah ya mana, wanda da yawa mun manta da ita, musamman mu da ke rayuwa cikin birni, mu 'yan cikin Katsina. Ba mu gane irin yadda haƙiƙanin waɗanda suke local government da babu zaman lafiya suke ji ba. Sai ga shi mun riski ni'imar Allah a cikin satin nan. Ciki da yawa ya ɗururuwa, rediyo ana ta maganganu, saboda an shigo Katsina nan filin Kanada, kidnappers sun zo sun ɗauki wasu. Sai muka gano ashe kuwa lallai in ba mu tattara wannan ni'imar da godiya ba, wannan sauƙin da Allah ya yi mana ba mu yi godiyar da za ta ɗaure mana shi ba, to Allah zai ƙwace wannan ni'ima. Don haka ya ku taron musulmi, hali ne mai girma, matsayi ne babba na wata ibada mai daraja wadda Allah ya yi umarni da ita, ya hana a yi akasinta, ya yi yabo ga masu yin wannan halin, ya siffanta keɓantattun bayinsa da wannan halin, ya sanya maƙurar halitta don su yi wannan aikin, ya yi alkawari ga masu yin wannan aikin da sakamako mai kyau. Ya sanya yin wannan aikin dalili ne na ƙarin falala da kuma tsare ni'imar da ya maka da kiyaye baiwa da ya baka. Haka mu gode Allah akan ni'imar da ya bar mana, musamman mu 'yan cikin garin Katsina, don kada ya zama cutar da take ga wasu local government mu ma ta zo ta shafe mu. Domin su masu godiya su ne suke amfanuwa da ayoyin Allah. Allah ya tsaga musu suna daga sunansa. Su ne kaɗan a cikin bayinsa. Wannan kaɗai ya ishi godiya daraja da ɗaukaka da martaba. Shi yasa muke huɗuba akan matsayin godiya da falalar masu godiya. Ya ku bayin Allah, Allah maɗaukaki ya faɗa ya ce, Godiya dan Allah, dan Allah ku gode. Allah ne yake cewa dan Allah ku zama masu godiya. In dai Allah kaɗai kuke bauta mawa, to dan Allah ku zama masu godiya. Babu mai bauta wa Allah hakikanin bauta sai masu godiya. Allah Maɗaukaki ya ce, yi kuwa Ubangijin ku yayi da cewa in dai kun gode, ni ba sai na ƙara ba. In ko kuka yi butulci, azaba ta fa tana da tsanani. Ashe butulci, wato rashin godiya, yana kai mutum ga azabar Allah. Allah ya sake cewa a cikin bayina kaɗan ne masu godiya. Allah ka samu cikin kaɗan. Bayin Allah, godiya wani hali ne tabbatacce a cikin masu bauta Allah, wani tsari ne kafaffe a cikin nagartattun mutane. Zukatan suna cika da godiya, harsunansu suna buɗewa da godiya. Godiya tana bayyana a gaban bayin Allah. Annabin Allah na farko, Annabi Nuh, Allah sai siffanta shi da cewa bawa ne mai yawan godiya. Badaɗayin Allah Annabi Ibrahim, ma'abucin tafarkin tsira, Allah ne ya ce shi ɗin sarkin gode wa ni'imar Allah ne. Kuma shi ɗin Allah ce mu muka zaɓai, mu muka shirye shi zuwa tafarki miƙaƙƙe. Sulaiman alaihi salam tsayawa yana kallon ni'imar da Allah ya masa, yana cewa, "O Allah, ka sani in zama da mai gode wa ni'imarka wanda kai mun." Ya sake cewa a wata aya, wannan falalar Ubangiji na ce, wannan abin da Allah ya mun ya yi ne ya jarraba ni, zan butulce ko zan gode. Kuma daɗin abu, duk wanda ya gode kansa ya mawa, wanda ya butulci shi dai Allah mawadaci ne, Allah mai karimci. Ya ku taron yan uwana, ita fa godiya ita ce mutum ya furta ni'imar da Allah ta'ala ya masa, ya tabbatar da ni'imar lallai an masa ni'imar nan ta alkhairin duniya da lahira wadda aka masa a rayuwarsa, a iyalinsa, a dukiyarsa, a ayyukansa, a al'amuransa duka. Godiya dalili ce akan cewa bawa ya yarda da Allah. Godiya rayuwa ce ga zuciya. Godiya ita ke ba da karsashi ga zuciya. Godiya ita ke ɗaure maka ni'imar da kake da ita, kuma ta farauto maka ni'imar da bata zo maka ba. Godiya dalili ce akan cewa zuciyarka tsaftatatta ce, rayuwarka tana da tsarki. Godiya dalili ce akan cewa ƙirjinka baka kula kowa ba. Godiya dalili ce akan cewa hankalinka ya cika. Kai, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna a wani gurin gaba ɗaya ba don komai ya yi mutane ba sai don su zama masu godiya. A inda ya ce, ku duba ba, Allah ne ya fitar da ku daga cikunnan mahaifanku mata, sadda aka haife ku ba ku san komai ba, amma ƙarshe ya maku ji da gani, ya yi muku zuciya mai tunani, la'allakum tashkuruna, duk ya muku wannan dan ku gode. Godiya jama'a ita ce farkon wasiyar da Allah yake wa ɗan adam, da ya ce mun yi wa ɗan adam wasiya game da iyayensa. Cikin rauni fa suka ɗauke shi, cikin rauni aka ɗau cikinsa, kuma aka yaye shi cikin shi bayan shekara 2. Abu na farko da Allah zai sa ɗan adam sai ya ce, gode mu, gode ma iyayenka, ka sani duk za a tattaro a wajena. In an yi godiya a ga sakamakonta, in an ƙi kuma a ga abin da Allah zai ma mutum. Allah ya gaya mana yaddarsa tana cikin a gode masa. Ya ce in kun gode to wannan ne zai sa in yarda da ku, wa in tashkuru yardahu lakum. Kamar yadda ya sanya godiya dalili ce da ke sa ka zama cikin aminci daga azabobin Allah. Ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum, wai me Allah zai yi da yi muku azaba idan har kun gode Kun ba da gaskiya da shi. Allah ta'ala shi kansa yana godiya, kuma yana sane da masu masa godiya. Kai, Allah ta'ala ya keɓanci masu godiya da baiwarsa a cikin bayinsa. Allah ta'ala ya ce, mun jarabci junansu da juna don su zo suna cewa, a waɗannan su ne Allah ya yi baiwa a cikinmu? A haƙula iman Allahu alaihim min bainina. Sai Allah ya ce, au, da ya tsammanin ku Allah bai san masu godiya ba? Ashe Allah ya san masu godiya, yana tsame su ya masa gata na musamman. Ya ku yan uwa, godiya tana da ginshiƙai da dole sai ta haɗa su ta zama godiya. Guda uku. Na farko, ginshiƙin addu'a, ginshiƙin godiya, rukunin godiya shine lallai ka tabbatar da abin da aka yi maka a ɓoye da bayyane, kuma ka so wanda ya maka ɗin, sannan ka faɗa a bayyane cewa an maka ni'ima. Kuma muna da ni'ima ba mu san iyakarta ba, amma ba ma ganin ta sai azaba muke gani. Sannan kuma lallai ne ka tabbatar da wannan ni'imar da aka maka, ka yi aikin ɗa'a, aikin kirki, aikin ayaba da ita. Wannan shine rukuni na uku na godiya. Sannan godiya, ya ku bayin Allah, tana da manyan abubuwa guda uku wanda in kana ga ba a yi maka ba, ka gaya mana me baka da shi a uku. Musulunci, da ka zama musulmi, ba ni'imar da ta kai ta. Na biyu, ga ka lafiya har ka zo nan, ba ni'ima ta biyu da ta kai ta. Na uku, ni'imar da ta zama cewa Allah ya baka yadda, ka yadda da yanayin da kake ciki. Babu alkhairin da ya kai wannan. Magabata, Alhassan al-Basri yake cewa alkhairin da ba wani sharri bayansa shine ka samu lafiya wadda kake godiya tare da wannan lafiya. Nawa yake godiya alhali yana cikin jarabawa da masifa, dalilin haka masifar ta ɗauke. Nawa aka yi masa ni'ima ya kasa godiya, dalilin haka bala'i ya zo. Roƙi Allah ya zaunar da mu lafiya. Jama'a, gode ma Allah dole ne, ko a bakin kura kake. Kana lafiya, baka da lafiya, da samartaka da tsufa, kana talauci, kana da wadata, kana da lokaci, a'a komai ya cakuɗe, kana farin ciki, a'a kana tsanani, kana farke, a'a kana bacci, kana tafiya, a'a kana tsaye, gida ba tafiya kake ba, kana da kadaici, a'a kana cikin jama'a, kana zaune, a'a kana tsaye, kana kwance, dole ka gode wa Allah. Ku sani cewa hanyoyin godiya Allah ba su da iyaka, suna da fage da yawa. Amma dai ka san godiya Allah dole ce a gare ka. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, daga cikin hanyoyinta akwai sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah ya riƙa yi da daddare har ƙawawu sun kumbura. Aka ce, kai fa an gafarta ma zunuban ka, ce ba zan zama mai godiya ba? Ashe sallah godiya ce. Tana zama da azumi. Annabi Musa alaihi salam, dalilin azumin Ashura kenan da ya fara, saboda godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tserar da shi da mutanensa daga Fir'auna. Tana zama da sujada. Mutum ya sujada lokacin ni'ima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da malaika Jibril ya gaya masa duk wanda ya maka salati ɗaya Allah zai masa 10, manzo Allah sujada ya dan godiya. Sai na Abubakar da aka zo gaya masa an kashe babban kafirin nan mai da'awar annabta Musailamatul Kazzab, sujada ya dan godiya. Sayyidina Ali da aka gaya masa an kashe ɗan tawayen nan Ibnu Sudiya, sujada ya dan godiya. Kai, sallah godiya ce, azumi godiya, duk alkhairi da za ka yi wa Allah yana cikin godiya. Me kake wa Allah don godiya da ni'imar da ka daɗe sai dai ka ji ana ɗaukar mutane, yau satin nan an shigo Katsina an ɗauka da kawo. Mu zama masu godiya. Mu lissafa ni'imomi da Allah ya mana da ba su kirguwa. Sannan kullum Babban zikirin da manzo Allah ya ba mu na godiya, ya ce duk wanda da safe ya faɗa, ya ce: "Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqik faminka wahdak la sharika lak, falaka alhamdu wa laka shukr." To wannan ya ba da godiyarsa. Ce ya Allah, duk abin da ya wayi gari gare ni na ni'ima ko ga wani cikin halittarka, to daga kai ne, kai kaɗai, ba wani ba ne ya yi mana, kai kaɗai kai mana, ba a haɗa ka da kowa. Kuma muna gode maka, muna yabanka. Wanda ya haka, to ranar ya gama ba da godiya, ya gama godiya ga Allah. Idan yamma ta yi ya sake yi, to a wannan daren ya gama godiya ga Allah. Kana yi maza ka riƙe kai ta yi. Allah ya ƙara riƙe mana abincin da muke da shi yan cikin birni, kuma waɗanda ma suke cikin tashin hankalin, to Allah su ma ya ba su lafiya. Wajibi ne mu ta ta'aziyya a gare su, mu ta jaje a gare su, mu riƙa jin kamar mu ake tabawa. Abu na biyu, wajibi ne mu yi abin da muke iyawa banda ta'aziyyar. Duk sadda abu ya faɗo mana, musulunci bai yarda ka kwanta galala a zo a yanka ba. Dole kai ta katabus. In kuwa ba kai katabus ba, hisabun ka na farko a lahira shine ya aka yi ka zama sakarai, ya aka yi baka katabus a lokacin da tura ta kai maka bango. Abu na uku, addu'a a sujjadanmu, a tsakar darenmu, a duk inda muke, a lokacin jin daɗinmu da rashin jin daɗinmu, a alƙunuti, mu yi ta addu'o'i. Allah ta'ala ka zaunar da mu lafiya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم عليك بالكدنافيين وأعوانهم، اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.